Masarautar Rano ita ce babbar masarauta, domin ita ce take da aƙalla ƙananan hukumomi guda 10 cif a ƙarƙashin ta. Wanda ya samu kansa a wannan kwamiti, ana ganin nauyi ne da kuma ƙalubale na musamman wanda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugabancin jam'iyya suka gamsu zai iya ɗauka. Kuma na fatan yadda muka samu wannan ƙalubalen da kuma yadda na fahimci. Kafin mu ci gaba, mun zo daidai gaba ne da muke bayyana sunayen waɗanda bas wanda suke da gafaka da aka saka su a kwamiti saboda ofisoshin da suke riƙe da shi. Wannan ya haɗa da duk shugaban jam'iyya na APC na ƙaramar hukumar da ta faɗo a masarautar Rano. Wannan ya haɗa da duk wani kwamishina da yake a ƙarƙashin gwamnatin nan ta mai girma da Abdullahi Umar Ganduje kuma ya fito masarautar Rano. Wannan ya haɗa da dukkan shugabannin ƙananan hukumomi zaɓaɓɓu da suke kan gado a yanzu da suka fito ƙananan hukumomin nan guda 10 na masarautar Rano. Wannan ya haɗa da ɗan majalisa wanda yake kai, ko da ba shi ne yake takara ba, ne ɗan majalisa ne a yanzu.